Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. A wani abu mai kama da ƙarfafa gwiwar matasan wannan jiha ta Jigawa, musamman waɗanda ke riƙe da mukamai a gwamnati, Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya yi wannan kira gare su.
Ina kira ga samarin Jigawa da wanda suka samu appointment ko a jiha ko a local government ko a federal government ko kuma zaɓaɓɓu, da a dunkule a sa jama'ar nan a gaba, domin taimakawa jama'a ita ce ingancin siyasa, ita ce lahiranmu, ita ce ingancin mutuncinmu.
Haka kuma za a ji cewa bayan da kudirin haramta cin zarafin al'umma a wannan jiha da Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya aikewa majalisar dokokin wannan jiha ta Jigawa ya tsallake karatu na ɗaya da na biyu, shugaban masu rinjaye na majalisar ya bayyana manufar wannan kudiri.
Daman aikin gwamnati shine ta kare lafiyar mutane da haƙƙinsu akan kowane irin al'amari. Kuma abubuwa da suke faruwa a al'umma, gwamnati al'umma ce, ko ina tana da wakilai, abubuwan da suke kasanta da ake koke-koke da su. Bayan haka kuma akwai abubuwa da kuke ji koke-koke, al'amari ne wanda ya shafi ƙasa, ya shafi duniya.
To ko me yasa sauran 'yan majalisar suka mara wannan kuduri na Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar baya?
Mun mara wannan kuduri ba saboda shi idan aka bar al'umma a cikin kullun rashin fahimtar juna wanda yake kawo tarzoma, wannan al'umma ba za ta samu ci gaba ba.
Wannan doka da ake so a gabatar da ita doka ce muhimmiya wadda take mun daɗe muna jira mu ji an yi ta domin taimakawa al'umma wanda ba su ji ba ba su ga ba, musamman kamar yadda ya ambaci kes ɗin fyaɗe.
To ku biyo mu cikin shirin don jin cikakkensa tare da ni Zalkifil Abdallah da jagoran shirin. Cikin mika muku sallama masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa ta cikin wannan shiri namu na Aiki da Cikawa, wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ta Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ke ɗaukar nauyinsa domin fayyace matsayar gwamnati, aikace-aikace har ma da manufofinta ga al'ummar wannan jiha ta Jigawa.
Allah domin girmanka, domin tsarkin mulkinka, don kudura da irada, Allah domin mulkinka, Allah domin afuwarka, Allah kai ne mai jin kai, Allah ga Baba Buhari, ga Badarin Mutalamis, kai musu jagoranci don darajar waban sirkayya. Allah ida nufinsu na alkawuran da suka yi wa kowa.
Ya al'umma ta Jigawa, a baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
To madalla, bari mu fara yaye labulan wannan shiri namu da jawabin da Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya yi yayin bikin sauke kabakin Roman Dimokuraɗiyya da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gumel, Gagarawa, Maigatari da Sule Tankarkar, Honorable Nazifi Sani Fulawa ya yi wa jama'arsa. Jawabin na gwamnan ya ƙunshi jinjina da yabo ga wannan ɗan majalisa ganin cewa laya ta yi kin rufi, domin kuwa Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya ce ɗan majalisar ya fidda shi kunya, har ma cikin jawabin nasa ya ja hankulan sauran matasan wannan jiha, musamman ma masu riƙe da mukamai a gwamnati.
'Yan uwa, 'yan wannan constituency da ciyamomi da dai duk kowa da kowa, assalamu alaikum. Uban da ya zama uba dole ya kwana da farin ciki in ɗansa ya yi abin alheri. Nazifi, ka zama ɗa cikakke wanda uba zai alfahari da shi. Kuma ka nuna za ka iya, kuma ka nuna zaɓin da muke na yarda da shugabancin samari A wannan jiha ta yanzu cewa za ku iya kuma za ku yi. Jiya ma na tura sunan ɗaya daga cikinku kwamishina, saurayi sabo fil, kuma da yardar Ubangiji kuna ci gaba da fidda mu kunya kamar yadda kuke, za a ci gaba da baku matsayi domin ku karɓa daga hannunmu lokacin karɓa yayi. Duka samarin nan da suke aiki da ni, wanda ba za su kirgu ba, ina alfahari da su kuma ina jin daɗin abin da suke yi, kuma suna aiki da kishi. Ina roƙo za a ƙara haɗa kai domin a inganta wannan jiha tamu mai albarka. Sanin kanku ne, jiha irin ta Jigawa tana tattare da matsaloli masu yawa na tattalin arziki da na rayuwa. To tana buƙatar gwarazan shugabanni wanda suka san yau suke biyayya ga na jiya domin su zo su gyara kuma a samu ci gaba mai ɗorewa mai inganci. Sha'anin tattalin arzikin Jigawa ba abin da ba ku sani ba. Duk ɗan Jigawa ya san halin da muke ciki a kullum domin ana muku bayani. Saboda haka ba sai na daɗa fassarawa ba. Amma na tabbatar da taimako irin wannan da wanda mu a jiha muke, za a samu ƙarin ci gaba kuma za a samu ƙarin haɓakar tattalin arziki. Ina kira ga samarin Jigawa da wanda suka samu appointment ko a jiha ko a local government ko a federal government ko kuma zaɓaɓɓu, da a dunkule a sa jama'ar nan a gaba, domin taimakawa jama'a ita ce ingancin siyasa, ita ce lahiranmu, ita ce ingancin mutuncinmu. Nazifi, muna godiya ƙwarai da gaske. Daga wannan taron sai Kaugama. Maki alheri ne. Ya daɗe yana shiri. Na ce a fara yin na ɗan autan ɗa, a fara yin na ɗan auta kafin mu je ga ɗaya ɗan shi ma a yi. Daga nan sai mu gangara sai Birniwa. Wancan karan mun yi kuma ya yi kyau kuma an ji daɗi. Na tabbatar Fulata ya shirya kuma zai yi abin kirki. To haka za mu zagaya duka 'yan majalisun nan namu za su yi abin kirki kuma za su taimaka jama'a. Da wannan nake jaje da ta'aziyya ga duk wanda ibtila'in ruwa ya faɗawa. Wuraren sun yi yawa da ba za mu iya zuwa gida-gida, wuri-wuri mai muku jaje ba. Ina fata wannan saƙo da za a aika na jaje zai isa lungu da saƙo. Kusan da ku muke tashi, da mu muke kwana, kuna zukatanmu, matsalolinku matsalolinmu ne, daɗinku daɗinmu ne, da yardar Ubangiji ba za mu ci ku ba, kun san haka. Na tabbatar wakilai na suna zagayawa, suna ba wa mutane jaje wurin da za a kai ɗan abu a kai, sannan ana ɗaukar lissafi dalla-dalla na yadda za mu ga ya za mu taimaka kuma ya za mu yi mu gyara. Sannan muna godewa Allah ko muna gode muku da addu'o'in da kuke mana. Kun yi addu'a korona ta ɓata, ta ɓata a Jigawa. Ba wayanmu ba ne, ba dabararmu ba ce, addu'a ku ce, ku ci gaba da kwarara addu'a. Kun ce abinci ya yi tsada, na ce ku yi addu'a.
Kun yi addu'a, abinci ya fara sauka. Gero da ya kai 20, yanzu ana magana 16, kuma ƙasa zai ci gaba da yi. Wake da ya kai 24, yanzu ana magana 16, 17, shi ma ƙasa zai yi. Shinkafa ma za ta fara ƙasa, komai zai yi ƙasa. Addu'a ku ce, ku ci gaba da yi, Allah zai taimake mu. Iyakanmu mai lissafi mu ba da shugabancin da ya kamata mu bayar, amma babban lamari yana hannun Allah subhanahu wataala. Shi kuma duk wanda ya roƙe shi zai tausaya masa. Duk wahalar da ake ciki yau, Allah zai kawo mana sauƙinta. Duk tsadar abincin da ya ke faruwa, Allah zai kawo sauƙinsa. A ci gaba da addu'a, muna sane da ita kuma muna iya ƙoƙari da yadda za a kawo ɗauki. Wannan dalilin ne ma ya sa a 'yan kwanakin nan Baba ya ce a shigo da masara kusan tan 262,000 domin a daɗa samun sauƙin abinci. Kuma muna nan muna magana akan man ma wannan da aka yi. Bayan wannan muna nan muna magana akan maganar NEPA ita kanta. Da yardar Allah za a ji alheri, da yardar Allah za a ji alheri. Talakawa sun kai wa Baba kuka, Baba mai jin kukan talakawa ne. Da yardar Allah Baba zai magana, da yardar Allah Baba zai sauƙaƙa, da yardar Allah Baba zai kawo sauƙi a wannan lamari. Kuma babban magana ita ce a gurfana a gaya wa babba, a gaya wa Allah. Allah shi ne mai yin komai, ko da niyya, ko da tunani, ko da kyakkyawan niyya, in Allah bai yi ba, Allah ba zai yi ba. Wannan addu'a da kuka yi, korona ta ɓata. Wannan addu'a da kuka yi, Allah ya ba Baba lafiya lokacin da ba shi da lafiya. Wannan addu'a da kuka yi mun muka shiga lungu da saƙo muka kawo alheri, ita za ku yi yanzu. Allah ya tausaya mana, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya sako da kuɗin NEPA, Allah ya sako da kuɗin mai, Allah ya taimake mu, shugabanni su ji kukanmu, Allah ya taimake mu, ya hura zuciyarsu su ba mu alherin da ya kamata. Masu cewa wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi ba daidai ba, mu Jigawa ba tarbiyyarmu ba ce. Mu Jigawa kyakkyawan zato muke wa shugabanni, mu Jigawa addu'a muke wa shugabanni, mu Jigawa mai duka muke kai wa kukanmu. Allah ya Ubangiji, Allah ga jama'ar Jigawa, Allah ga jama'ar Najeriya, Allah ka tausaya mana, Allah ka riƙi hannunmu, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka kawo mana alheri. Allah ya Ubangiji, Allah ka taɓa zuciyar Baba Buhari, Allah ka ba shi shugabanni na gari. Allah ya Ubangiji, Allah ya kawo sauƙi, da yardar Ubangiji sauƙi zai samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Next Level ta tabbata zahiri, gwamna mun lashe zaɓe kakaf.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Mara gyara ta muje zuwa ko ina ka wuce ka ji mun yi ta.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Ka zamo mai gyara garuruwa, ko ina mun gan shi tsatsaf tsatsaf.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Sani Sabo na Kwarkwada na fito, ko ina gwamna nake tutiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma sun yarda da tsintsiya.
Gwamnatin Sardauna Badaru, al'umma sun gamsu gaba ɗaya.
Shekaru hudun ka na baya ma ka zubo aiki a cikin jiha.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Kai kake aiki a garuruwa, in ka je su ganka suna raha.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Kaga tarihi bai mantuwa, kai ka wayar mu a cikin jiha.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Muka san yancin mu da juriya, ko ina ba a yi mana amujiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma sun yarda da tsintsiya.
Gwamnatin Sardauna Badaru, al'umma sun gamsu gaba ɗaya.
Baitukan waƙan nasara nake, na shigo fadar ka cikin gida.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Har da dai na lura akwai buge wasu sun karye mana 'yar gada.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Za mu zo ai sannu a sannu ne tafiya ba ma rasa gargada.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Kuru zai isa madakata inda rai ko an masa zamiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma sun yarda da tsintsiya.
Gwamnatin Sardauna Badaru, al'umma sun gamsu gaba ɗaya.
Gaskiya jari take ko ina, babu sauran mai mana shi Sai fata zahiri sun wahala firgigi.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Zamani shike daɗa tafiya, wasu shoki wasu ƙwayar tigi.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Nan gaba sai dai ku ji sabuwa, mai tuwo shike da biɗar miya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma sun yarda da tsintsiya.
Gwamnatin Sardauna Badaru, al'umma sun gamsu gaba ɗaya.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa kuke saurara daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa, kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma bari shirin namu ya leƙa zauren majalisar dokokin wannan jiha ta Jigawa, inda gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya aikewa da majalisar wani kunshin kudirin doka na haramta cin zarafin al'umma a wannan jiha ta Jigawa domin zamar da shi doka. Kudirin dai ya tsallake karatun farko da na biyu a gaban majalisar. Yanzu haka dai kudirin na gaban kwamitin shari'a na majalisar domin yin nazari a kansa ya kuma miƙa rahotonsa cikin sati 2. Kan haka ne na nemi ƙarin haske kan manufar wannan kuduri daga bakin shugaban masu rinjaye na wannan majalisa da ya gabatar da kudirin, Honorable Abu Muhammad Mai Gatari.
Wannan kudirin doka ne, doka ce ake so a yi domin a ba da kariya ga dukkan al'umma, musamman marasa ƙarfi.
To kamar menene gwamnati ta yi la'akari da shi na bullo da wannan kudiri a wannan lokaci?
Ai kamar kun ji abin da na faɗa, yawanci gwamnati, daman aikin gwamnati shine ta kare lafiyar mutane da haƙƙinsu akan kowane irin al'amari. Kuma abubuwa da suke faruwa a society, a al'umma, a gwamnati al'umma ce, ko ina tana da wakilai, abubuwan da suke kasanta da ake koke-koke da su. Bayan haka kuma akwai abubuwa da kuke ji koke-koke, al'amari ne wanda ya shafi ƙasa, ya shafi duniya, kuma kuna gani ana ta calling for shigen irin wannan abubuwa. Shi yasa a majalisar jihar Jigawa ta biyo layi domin ta taimaka abubuwan da al'ummar duniya da na ƙasa suke buƙata ya tabbata, ya tabbata. Ɗauka shi ne na cika a kuɗi daga ciki ne kamar fyaɗe, kamar domestic violence, irin rigingimu na cikin gida na mace da miji. Ka auro mace kana santa, akan ɗan abu ƙanƙane kawai ka faɗa ta da duka ko walaƙanci, duk doka za ta hana wannan. Haka kuma ko kuma gujewa, ka yi aurenka saboda wasu 'yan ƙananan matsaloli ka gudu ka bar matar, ka bar 'ya'yan, ka tafi Lagos. Kuma al'amarin neman kuɗi ana yi, amma dai ka mutum kowane lokaci ya san akwai haƙƙin da ya ɗora wa kansa wanda Allah ya ɗora wa masa, cewar gashi gashi abu kaza a ƙarƙashi na ake. In ka yi gama ma ka waiwaya abin da ya kamata ka, ko kuma kawai abin da ya kamata ka yi ka fita daga haƙƙin iyalinka, ko kuma zaman tare a society za ka ga akwai masu kuɗi, akwai marasa kuɗi, wasu Allah musu hali, wasu ba su da shi. Haƙƙin masu hali ne su kula da waɗanda ba su da shi. Saboda al'amarin rayuwar nan da kake gani, za ka ga Allah ya maka arziki, amma haƙƙinka ne ka kula kuma da na ƙasa waɗanda kuke tare. Za ka ga misali gidan haya, kana gidan haya, kawai mutum dan shi mai kuɗi ne, saboda 'yan ƙaramin dalili ko an samu matsala ta wata ɗaya, kawai mutum ya zo da ƙarfin tsiya don mai hali ne ya cire ka daga cikin abubuwa. Shi duk irin wa'annan ƙananan ƙananan abubuwa. To irin wannan ana so a duba, a yi wa hanci yadda za a sa mutane a saiti, kuma a jawo hankalin mutane su bi kan doka, kowa ya abin da zai yi shi akan doka. Wannan ita ce wani tsari. In Allah ya da yanzu daftari yana gaban majalisa, kwamiti na shari'a, kuma an ba su sati 2 su dawo da ba'asi. Mai yiwuwa a lokacin watakila idan sun gama za a yi, idan ba su gama ba ƙarshen za su nemi ƙarin lokaci. Kuma na san za a nemi ra'ayoyi na jama'a akan abubuwa daban-daban da za a taimaka. Al'amari ne na rayuwar kowa da kowa, kamar yadda aka faɗa. Kana da ya, kana da mata, kana da ƙanwa, kana da yaya. Saboda haka al'amari ne wanda ya shafi kowa da kowa. Allah ya taimake mu.
Honorable Habu Muhammad Mai Gatari kenan, wakilin mazaɓar Mai Gatari a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa. Haka zalika su ma wakilan mazaɓin Ringim, Honorable Aminu Sula Sankara, da na Miga, Honorable Haruna Aliyu Ɗangyatin, da kuma na Kaugama, Honorable Sani Sale Zaburan, sun yi tsokaci kan dalilansu na marawa wannan ƙuduri baya.
Na tashi ne domin in goyi bayan ƙudurin doka da mai girma shugaban masu rinjaye na wannan majalisa mai albarka ya gabatar. Wannan doka da ake so a gabatar da ita doka ce muhimmiya wadda take mun daɗe muna jira mu ji an yi ta domin taimakawa al'umma wanda ba su ji ba ba su ga ba, musamman kamar yadda ya ambaci kes ɗin fyaɗe. To.
Wannan doka muhimmiya ce, kuma muna gode gwamnati da kuma 'yan majalisa wadda suke so gabatar wannan doka da za ta ba da kariya ga mutane wanda aka zalunta ta kowane irin nau'i, wanda a cikin nau'in laifuka aka faɗi ɗaya daga cikin muhimmi wanda yanzu kowa ya sani a ƙasar na irin halin da muke ciki, yadda ake zaluntar 'ya'yan mutane, wanda dukkaninmu nan muna da 'ya'ya da 'yan uwa da ake zalunta ta hanyar fyaɗe. Za ka ga abin ya ɓaci ya kai masifar 'yar wata 3, wata 6, banda sauran abubuwa. To wannan ba ƙaramin muhimmiyar doka ba ce da na tashi ba da goyon bayana, kuma nake kiran 'yan uwana 'yan majalisa su goyi bayan a zartar da wannan doka cikin gaggawa. Because in ka kalli kalmar nan ta fyaɗe, ba wai ƙaramar mummunan kalma ba ce wadda mutane sun mai da abun wani iri ko tsafi ko wani abu yadda zai biya mutane buƙata. So ina kira ga wannan 'yan majalisa su goyi bayan wannan doka cikin gaggawa domin a samar da hukunci wanda zai ladabtar da mutane, wanda na gaba ma zai ga cewa irin hukuncin da za a ɗauka yanzu da matakin da majalisa za ta yi, in Allah da in dai hukuncin na tabbata, to na gaba ma wanda yake so yi za a ba da kariya. Muna roƙon Allah ba mu damar zartar da wani hukunci cikin gaggawa. Salamu alaikum.
Wannan ƙudiri yana da muhimmanci saboda ana samun wannan harkar fyaɗe ɗin nan ya zama ruwan dare a ƙasar nan da kuma jihar mu gaba ɗaya. Saboda haka wannan ƙudiri ya zo a daidai a lokacin da ya dace. Kuma raping ɗin nan fa ba wai akan mace ne kawai ba ya tsaya. Raping ɗin nan ya shafi har da yara maza ƙanana wannan raping ɗin ya shafa, ba wai 'yan mata da sauransu. Kuma su kansu iyaye ya kamata su duba, saboda shafuna pornography sites da yake ake amfani da shi a intanet, to iyaye ya kamata su duba wannan al'amari, saboda za ka ga 'ya'ya sun saya musu manyan wayoyi kuma sun ba su kuɗin data, ba sa monitoring activities ɗin wannan yaran. So kuma gwamnati, muka ce gwamnati ya kamata ya amfani, that is kaga a higher level kenan, su suke da wannan damar a amfani a banning duk wannan sites ɗin da za a iya zuwa a ɗauko wannan, za a duba wannan abubuwa da zai ya lalata tarbiyyar wannan, because wannan pornographic site ɗin yana enticing su kansu yaran su shiga wannan harkar fyaɗe ɗin.
To kamar yaya girman wannan al'amari yake musamman a jihar Jigawa idan ka kwatanta da wasu jihohi?
Eh to gaskiya a jihar Jigawa ni to me is minimal, kaɗan ne, amma shi yasa muke so a yi doka a kan lokaci don kar ya girma, domin idan aka ga ba a yi wani abu a kai ba to zai girma, za su ce to ai ba abin da ake musu. Amma in aka yi doka mai tsanani, wannan mutum ya san cewa idan aka ya taɓa ga abin da za a mar, to wannan Allah da za mu yi ƙoƙari a ga cewa an kawar da shi a kan lokaci.
Mun mara wannan ƙuduri baya saboda shi idan aka bar al'umma a cikin kullum rashin fahimtar juna wanda yake kawo tarzoma, wannan al'umma ba za ta samu ci gaba ba. Idan ba zaman lafiya ba inda ci gaba zai zo, da kuma idan ba zaman lafiya ci gaba dai ba zai samu ga al'umma ba. Again, mun goya wannan ƙuduri baya saboda idan mutane yawanci sukan saki abubuwan ko daga cikin gidajen sakaka. Misali, mutum ya bar yaronsa ya tafi inda ya ga dama, ko ya gudu ya bar yaronsa, shi uba ya tafi wanda zai iya ɗaukan tarbiyya ya ba tarbiyya. To shi ma idan yaron nan ya tashi daga ƙarshe zai faɗa hannun mugayen mutane su ba tarbiyyar da bata dace ba, wanda zai kawo rashin tsaro a cikin al'umma. Wanda zai iya faɗa hannun wasu mutanen masu ɗabi'u mara kyau su ba shi wani tarbiyyar da zai zo ya gundumi al'umma. Yanzu misali, ka bar yarinyarka ka tafi ka barta, ko iyaye suka barta ba a bata kula da ya kamata ba. Daga ƙarshe ita ma nan yarinyar kamar ruwa ka samu wani lokacin uba kawai sai ya gudu ya tafi ko ya yi tafiyarsa ya bar 'ya'yansa, musamman mata. Ita kuma mace idan ta rasa yadda za ta yi, ba ta da zaɓi, sai ta faɗa hannun da bai dace ba, ta koya mata tarbiyyar da bai dace ba domin ta samu abin da za ta iya riƙe kanta. Idan aka yi la'akari da wannan doka da muka, insha Allahu, iyayen aka ɗan tsawatar musu a cikin dokar zai maganta irin wannan abubuwan, kuma babu ƙofar da yarinyar za ta fita ta tafi ta bar gidansu tunda an kula da ita, balle ta faɗa hannu a harka ta irin karuwancin ma ta faru a gare.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa ta Baba Mai Talamis da ta ɗauki nauyinsa, da abokin aiki Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa, mai kula da shirin Abubakar SD. Zalikifl Abdallah Dagu da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum daga nan Sawaba fitilar rayuwa.